Na ƙirƙiri masarautun Kano ne don su zauna daram, Ganduje ya yi martani ga Kwankwaso. Don jin wani irin martani Gandujen ya yi, ku biyo mu ta wannan bidiyon don jin cikakken rahoton. Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a tashar mu ta Warure TV 24. Idan wannan ne zuwanka na farko, to kar ka manta da danna subscribe don samun sahihan labarai. Yanzu sai ku gyara zama don sauraron labarai da rahotanninmu. Gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ce bai ƙirƙiri masarautu huɗu don a rushe su ba. Gwamnan ya bayyana haka ne a bikin ranar ma'aikata a filin wasa na Sani Abacha da ke Kano, inda ya ce yana da yaƙinin Allah ba zai turo wanda zai ruguza waɗannan masarautu ba. Gwamnatin jihar Kano a baya ta rarraba masarautun Kano zuwa gida biyar, inda daga baya ya tsige Muhammad Sanusi na biyu daga kan karagar mulki. A wani bidiyo da yake zagawa da shafukan sada zumunta, Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya ce sabuwar gwamnatin da za ta zo ita ce take da alhakin sarrafa masarautun jihar yadda take so. Ƙirƙirar masarautu huɗu kan ƙarin masarauta ɗaya da ake da ita a baya alama ce ta ci gaba, haɗin kai da kuma zaman lafiyar al'ummar jihar Kano. A jawabinsa, mai girma gwamnan jihar Kano, Gwamna Abdullahi Umar Ganduje, ya ce, "Na tabbatar kowanne daga cikin idan ya halarci waɗannan masarautu zai tabbatar an kawo ci gaba waɗannan gurare. Saboda haka muna tabbatar muku waɗannan masarautu an yi su ne domin haɗin kai, domin ci gaba, domin tarihi, darajar sarautar gargajiya da kuma darajar waɗannan mutane da ke wannan gurare. Kuma ina tabbatar muku waɗannan masarautu sun zauna da gindin su daren Mahadi Ture, kuma Mahadin ma Allah ba zai kawo shi ba. Kuma muna tabbatar muku ko ba ma gwamnati, muna nan muna addu'a waɗannan masarautu Allah ya zaunar da su." Ƙarshen rahoton kenan. Don samun labarai makamanta waɗannan da ma labaran Kano, ku danna mana subscribe sannan ku yi like.